Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin taskar taku wacce aka fi sani da Taskar Al'umma. Yau ma ga mu ɗauke da tarihin ɗaya daga cikin manyan jaruman Kannywood mata wacce aka fi sani da Aishatu Aliyu Tsamiya. Da fatan za a gyara zama domin samun cikakken tarihinta daga nan Taskar Al'umma, wanda ni zan gabatar a halin yanzu, Kabir Isa Manga, daga nan ƙasa Najeriya. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa da Taskar Al'umma domin ci gaba da samun labaran Kannywood da ɗumi su.
Zafi kuna bani sakewa, ni da kai a zahiri ka zan wata, ni kwa gane za.
Jaruma Aishatu Aliyu Tsamiya 'yar asalin jihar Kano ce da ke Najeriya, kuma an haife ta a ranar 1 ga watan Juli a shekara ta 1992 a ƙaramar hukumar Nasarawa da ke jihar Kano a nan Najeriya. Yanzu haka matashiyar jarumar tana da shekara 27 a duniya, sannan kuma ta yi karatunta na firamare da secondary school ɗinta a Giginyu Primary School and Secondary School, duk a jihar Kano da ke Najeriya. Sannan yanzu haka Aishatu Aliyu Tsamiya ta samu gurbin karatu a Yusuf Maitama Sule, wato Jami'ar Yusuf Maitama Sule wacce aka fi sani da Northwest University, yayin da za ta ci gaba da ɗora karatunta a matakin digiri kamar yadda ta sanar a wata hira da aka yi da ita na musamman.
Alkawari zafi kuna bani sakewa.
Ni da kai a zahiri ka zama.
Haka zalika jarumar a wata hira da aka yi da ita a shekara ta 2016 da Dani Hausa Films, wato a shekara da muka ambata, ta sanar da cewa tana dab da yin aure idan Allah ya nufa. Amma duk da haka an yi ƙoƙarin ta sanar da kowane ne yake shirin angwancewa da ita, ta ce wannan abin sirri ne, bata riga ta sanar da kowaye ba. Amma ta ce da zaran ta cimma burinta na kammala karatunta, insha Allahu za ta amarce ko kuma za su angwance da mijinta wanda bata riga ta bayyana shi ba. Sannan haka zalika Aishatu Aliyu Tsamiya ta ƙara ɗora burinta akan cewa yayin da ta kammala karatunta, insha Allahu, na digiri, za ta zama darakta, duk da kasancewar ita yanzu producer ce, tana fitar da fina-finanta, wanda ta fitar da fim har kusan guda biyu zuwa uku wanda sun shiga kasuwa kuma sun yi kasuwa matuƙa. Tauraruwar jarumar ya ƙara haskawa ne a yayin da ta yi aikin fim ɗin Ranar Baiko da kuma Hanyar Kano da kuma Ɗakin Amarya baki ɗaya. Duk da jarumar ta sanar da cewa bata taɓa tunanin zama tauraruwa cikin ƙanƙanin lokaci da sauƙi haka ba, amma da yake abin na Allah ne, sai gashi kuma ta zama. Sannan kuma ta ƙara bayyana wato ƙaunarta da soyayyarta da masu ƙaramin ƙarfi, duk da ta sanar da cewa ita ma fa ba wata mai arziki ba ce, amma dai kawai tana son taimakawa al'umma ne kawai.
Idan ya ce kun fa ya kuntu, babu wani saura.
Na riƙe alkawari zafi kuna.
Fim ɗin jarumar na farko a duniya wato shine fim ɗin Tsamiya, wanda producer wato Habib Yaro shine wanda ya shirya fim ɗin a shekara ta 2011, wanda hakan ne ya ba wa jarumar damar samun magoya baya, wato abinda ake kira followers, guda 250,000 a Instagram. Sannan kuma shine ba ta damar taka rawa tsayawa cikin manyan dirkakan jarumai mata na cikin masana'antar Kannywood a wancan lokacin. Amma kuma dai a cewa jarumar, ta ce fina-finai biyu ne suka bata ƙarfin gwiwa game da haska tauraruwarta a duniya. Fina-finan kuma su ne Ɗakin Amarya da Haihuwa, a cewar jarumar.
Zargewa wani gefe ba zai jiyo ba, zan zamo mata gare ka.
Ko ba komai, sunan fim ɗin dai nata na farko da ta yi a shekarar 2011, wato Tsamiya, shine sunan yake ta faman binta a halin yanzu. Jarumar ta taɓa samun award, wato lambar girma, a shekara ta 2014 wanda People City Award suka bata a matsayin Best Actress of the Year a shekara ta 2014. Wannan shine takaitaccen tarihin jaruma Aishatu Aliyu Tsamiya kamar yadda muka alkawarta za mu kawo muku. Da fatan za ku huta lafiya. Kar da ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne kurum za ku ke samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura akan channel ɗinmu na Taskar Al'umma. Mun gode da jimirin sauraronmu da kuke yi a koda yaushe.